Kashe ka alhaki, barinka takaici, wannan shi ne iƙirarin da Kwankwaso ya kamata a ce an yi masa, ya gagari gwamnati da ma mutanen da suke ƙungiyoyi na adawa a siyasa. Gwamnatin Amerika a kwanan nan ta fitar cewa Kwankwason shi ne shugaba na ƙungiyar 'yan ta'addan nan mai suna Miyetti Allah, wanda hakan bai yi wa mutanen Arewa daɗi ga baki ɗayansu ba. Kwana ɗaya za mu ce bayan wannan, akwai tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato El Rufa'i, kwana ɗaya shi ma a tsakaninsu kuma daga dawowarsa Najeriya shi ma sai jami'an tsaro suka kama shi. An kasa gane me yake faruwa haka, ko dai gwamnatin Najeriya tana so ta ce ba ta son ta samu ɗan siyasa ko ƙwaya ɗaya wanda zai yi mata barazana da cewa ba zai zo yi mubaya'a ba. Abin da dai yake akwai shine mutane suna ganin duk wannan abin da ake yi wa Kwankwason da shi kansa tsohon gwamnan jihar Kaduna El Rufa'i ba akan komai ba ne, saboda sun ƙi su mubaya'a su bi gwamnatin APC ne su shigo. Saboda gwamnatin APC tana maraba da duk wani mutumin da ya san yana da tarin mabiya a ƙasa, to tana maraba da shi kuma za ta ɗauke shi ta yi tafiya da shi, kuma zai ci alfanun da kuma gajiyar ita wannan siyasa. To Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne mai aƙida da babu wanda ya sai juya shi akan ra'ayinsa. Da aka fitar da cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ina ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar Miyetti Allah, wai shine shugaban da yake jagorantar wannan ƙungiya, mutane ba su goyi baya ba, ba ma iya 'yan APC ɗin ba ko kuma 'yan NNPP ko 'yan PDP ko 'yan ADC. Duk wani musulmin da yake arewacin Najeriya da ma kudanci ba su goyi da bayan haka ba, domin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi yake da alhakin wa'annan gabaki ɗayansu ba. Kuma misali ma dai a ce wai Rabi'u Musa Kwankwaso ne da duk wannan alhakin wa'annan mutanen, to ina gwamnati take? Ina kuma gwamnonin jihohin da ake abubuwan suke? Duba a ɗora masa an ce su ne masu alhakin Miyetti Allah ba, sai mutumin da yake farar hula ba shi da mulki ko kuma ce ba shi da wani mukami na siyasa shi ya kamata a ce shi yake ɗaukar nauyin wa'annan mutane. Kuna ga abin kwa zai bada ma'ana, zai ɗauki hankali da tunani? Idan maganan gaskiya za a bi, bai kamata a tuhume shi ba, kamata ya ce an tuhumi 'yan majalisa, sanatoci da shugabannin ƙasashe da gwamnoni, amma mutumin da yake ba kowa ba bai kamata a ce an halakanta shi da shi da wannan ƙungiyar ba. Sannan kuma ƙasar American ta hana shi shiga cikin ƙasar, sannan duk wasu kadarorinsa da dukiyoyinsa da suke cikin ƙasar an hana shi ije ya fito da su ko kuma ya samu daman kusantar dukiyoyinsa da suke ƙasar Amerika. Biyo bayan shi zarginsa da ake wai cewa shine shugaban Miyetti Allah, wanda kuma hakan kowa ya san ba wai zargi bane, wannan cin mutunci ne domin ba aikinsa bane. A nawa tunanin bai kamata a ce shugaban ƙasar na wata ƙasar shi zai na umartar mutanen da suke cikin ƙasar mu ta Najeriya akan su yi ko kuma kar su yi ba, domin ba daidai bane hakan da suke gudanarwa. Kamata a ce kowace ƙasa shugabannin ƙasa su suke da ikon da za su aikata duk wani abin da suke so, amma irin wannan abin da ke faruwa tsakaninmu da Amerika daidai yake da a ce mulkin mallaka ake yi, domin har yanzu babu wani 'yanci da muka gani a ƙasa. Dukkanin wani wanda bai musu ba, da zarar sun kai ƙorafinsu zuwa Amerika, to za a laƙa mar sharri ne fa ta inda duniya za ta ɓata shi. To amma babban abin burgiya da mutane ba su duba ba kuma ba su ɗauki hankali a kansa ba har yanzu shine, duk da ana so sai an raba tsakanin kudancin Najeriya da arewaci, amma har yanzu dai 'yan kudu sun ki cewa komai akan abin da ke faruwa, domin su ma sun san cewa duk wani zance da ake kawai shar ne. Da fara an ce musulman ƙasar ne suke kashe kiristoci, 'yan kudu kuma ba su yi magana ba domin sun san ba haka ba ne. Su da kansu sun san cewa 'yan arewa ake kashewa ba 'yan kudu ba. Sannan an da an ce Rabi'u Musa Kwankwaso shine shugaba na 'yan ƙungiyar Miyetti Allah, shi ma kuma babu wanda ya fito yi magana ko da a cikin Najeriya arewa ballantana kudu, saboda su ma sun san ba haka ba ne. Wannan kawai wani abu ne wanda shugaban ƙasar Amerika yake amfani da shi domin cimma muradansa, wanda kuma ba daidai ba ne hakan. Muna fata shugaban ƙasar Najeriya zai shiga ya fita domin wanke Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daga irin wannan zargi da ake yi masa marasa kyau, domin wannan ba abu ne mai kyau ba. Kuma muna fatan zai samu damar ebo dukiyarsa a bashi ya kusance su, wanda aka ce ba shi ba dukiyar da take Amerika bai isa ya shiga ciki ba, balantana har ya ebo dukiyarsa da take can. Wannan ma iya cewa kai tsaye ba daidai ba ne, wannan zalunci aka yi masa. To muna fata dai Allah ya sa komai ya wuce kuma kuɗin su fito da dukiyoyinsa.